Na'am, kamar yadda muka ce muna ta neman su masu waɗanda za su ba mu gudunmuwa a cikin wannan al'amari ɗin, wato malaman harka ko kuma wakilan 'yan uwa a garuruwa mabambanta, muna dai ta ƙoƙarin samu na telefon ɗin. Kamar yadda to malam muna tare, kamar yadda suka yi magana, muna tare da Malam Adamu Tsoho daga Jos ta Najeriya.
Na'am.
Allah shiga ta malam, salamu alaikum, muna taya ka jaje da kuma ta'aziyya na abin da ya faru a yau 10 ga watan Ashura akan
Sai dai muryar ba ta fita sosai.
Na'am, na ce muna maka barka da zuwa da kuma yi maka ta'aziyya dangane da ita wannan shahada ta Imam Husaini da mabiyan shi wanda ya faru a Karbala 10 ga Almuharram.
Na'am. Alhamdulillah.
Na'am. Allah gata malam, a kai tsaye za mu tafi cikin shirin namu. Kasantuwar yau kun gabatar da muzahara Ashura domin nuna alhini da abin da ya faru da zuri'a gidan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To akwai labarurruka da suke zuzzuwa mabambanta ita daga ita Jos ɗin jihar Filato na cewa an sojoji sun tare ku, sannan an buɗe wuta, kamar kai kanka an kama ka, an kama iyalinka, an ƙona gidanka.
Na'am.
Mutane za su zo su ji wani hali ake ciki, kuma waɗannan abubuwan sun faru ko ba su faru ba.
Na'am. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah.
To abin da ya faru dai shine cewa yau daman shine muke ainihin khatama na zaman makoki da muke na Ashura, wanda dama mun saba yin zaman Ashura sama da shekara 20 da wani abu a nan Jos.
Na'am.
Sakamakon abin da ya faru a Karbala na kisan gilla da aka wa ɗan manzon Allah Imam Hussein shekara 61 bayan hijiran Annabi.
Na'am.
To kuma duk shekara da mukan yi babu wani matsala, akan yi ya zamo cewa an tashi lafiya. To kuma dama mun yi ranar 10 ga watan Almuharram ne akan yi muzahara.
Na'am.
Kuma akan zaga gari duka wannan shekarun ba mu da wani mishkila da kowa haka. Amma wancan shekaran an samu matsala yadda wayansu 'yan salafiya da izala daman su suna ta ɗaukan matakai daban-daban yadda za su ga bayanmu.
Na'am.
Wancan karo ɗin sun afka wa 'yan uwa wajen hanyarsu na zuwa zaman Ashura ɗin, zaman makoki da ake yi.
Na'am.
Sai ya zamo cewa sun raunana 'yan uwa da daman gaske. To kuma tun a wancan shekaran sun ce sai sun rusa markaz ɗinmu kuma sun rusa gidan da nake.
Na'am.
To ya zama dai wancan shekaran ba samu dama haka ba. Wannan shekaran tun da yanzu ga gwamnatin tarayya, gwamnatin Buhari tana yanzu ta zamo kamar gwamnati ta wahabiyanci ne. Sai zamo ta ɗauki ta shirya ainihin faɗa da harkar musulunci a Najeriya.
Na'am.
Bayan tun abin da ya faru a Zaria na kisan gilla da sojoji suka yi. Ba nan Jos sojoji sun ta ƙoƙarin fito da hanyoyi daban-daban na yadda dai za su tsokane mu ko su afka mana, Allah bai ba su dama ba.
Na'am. Haka.
Domin samu labarin cewa ainihin suna ta shirye-shirye da haɗin gwiwa na wayannan ƙungiyoyin salafiya da izala akan cewa su afka mana.
Na'am.
To sai yau an fito muzahara, ba a yi ba nisa ba sai zamo cewa suka afka wa muzahara, suka afka mana har suka zo har gidan da nake.
Su sojoji kenan suka afka muku koko su samarin izala ɗin?
A sojoji ne, ai sojoji ne, su samarin izala da salafiya daga baya ne suka zo.
Na'am.
Sojoji ne suka daman tun kwana 3 zaman sun shirya a gari, duk wanda suka gani da bakin kaya za su kama shi. Ke shi in dan ya ce shi dan shiya ne, to za su yi ta dukansa da makamantansu. Ko jiya ma akwai kanwata wacce take bi na, sun tsare ta da ita da yadda suka mata barazanan za su kashe ta. Shekaran jiya ma sun kama yan uwa sun bubbuge su, wani har yanzu ma yana jinya saboda sun ta dukansa da bindiga a kan shi, yana nan yana jinya. To yau ne suka fito duk ko'ina a cikin Jos tun jiya da daddare, sun ta sa road block, sun tsara hanyoyi. To sai zamo aka dai shirya muzaharan da A takaitacciya, ba wani jima aka yi ba, bayan an tashi muzaharar ne yan uwa sun zo na inda nake, aka yi jawabi, aka yi addu'a. To shikenan, har ma sun so mu tafiya, kawai sai suka zo daman suka biyo mu har inda muke ne, sai harbi suke yi, sun ta harba tear gas da kuma dinga harba ainihin bullet wanda sun ji wa mutane rauni.
Na'am. Labarin ƙona gidanka da kama ka kai ɗin da kuma iyalanka kuma fa?
To lalle sun yi ƙoƙarin kona gidan, amma da taimakon Allah mutanen anguwan, makwabta da kuma yan uwa da suke wurin sun tabu nan, sun dai farfasa gidan da mota na sun farfasa ta, kuma sun ji wa yan uwa ciwo. Amma ni ina lafiya, babu wani abin da ya samu. Haka ma iyali dai babu wani abin da ya samu, amma akwai yan uwa da aka ji musu ciwo, kuma sun kama yan uwa maza da mata da yara a nan ƙofar gidan na sun tafi da su.
Na'am. Su sojoji kenan?
Sai sojoji.
Na'am.
Sannan daga baya kuma sai su yan salafiya ɗin da izala, wanda har mun ga wasu malamai ne ma masu wa'azi, wasu ma ladane ne, ladani ne ma. Haka duk an gansu sun shigo ciki suna da abin nan, suna ƙoƙarin ya zama cewa sun afka.
Na'am. To wannan abin da ya faru a yau kusan da safe ne ya faru koko da yamman nan ya faru?
Da safe ne.
Na'am.
An kai tun wajen ƙarfe 10 zuwa 11 aka soma. To har wajen dai kusan azahar suna nan.
Na'am.
Yanzu ma suna cewa za su dawo cikin dare din, to ba mu sani ba za su dawo din ko ba su dawo ba.
Su sojoji koko su matasan izala ɗin?
Sojoji din da duk matasa din, ai duk tare suke. Su sun zo suka harba tear gas, sai su ce wa su matasan je su rage musu aiki a rusa gida a kona sauransu.
Na'am. Na'am.
To haka suka yi a markaz, sun kona markaz ɗin, suka rusa, suka kwakwashe kayayyakin ciki.
Na'am. Na'am. Allah gata malam, kawo yanzu ita Husainiya da Markas ɗin cikin wani hali suke? Shin akwai wani yanayi da ake tunani ko ita kamar Husainiya ɗin akwai wani abu da ya same ta bancin shi gidan naka?
To lalle Husainiya kan Husainiya din mun sun riga sun rusa ta, sun kona ta, sun rusa. Sai dai kango ne.
A yau ɗin?
Kuma duk kayan cikin da su kwamfuta, su laptop da sauran su kayayyaki dai, su television, duk sun kwakwashe su.
Na'am.
Da alƙur'anai da littattafai na musulunci duk sun kwakwashe su.
Na'am. To shi kenan, Allah shiga ta malam, yanzu dai kamar kila idan mun fahimta cewa da kai da su iyali ba abun da ya same ku kamar yadda ake ba kamar yadda ake faɗi ba.
Na?
Na'am?
Hello?
Na ce idan mun fahimci kamar a jawabin naka cewa yanzu da kai da iyalinka kuna nan lafiya, ba abun da ya same ku, ba kamar yadda ake ta rubutawa ba.
Na. Eh, lalle ni da iyalina muna lafiya.
Har an halbe ka an Na'am.
Amma akwai 'yan uwa suna fama da jinya da raunuka, wayansu kuma sojojin sun tafi da su.
Na'am.
Mun samu labarin sun kai su headquarters su, amma daga baya sun kwashi wayansu sun kai su headquarter na 'yan sanda.
Na'am. Kawo yanzu akwai wanda suka rasa rayukansu a shi wannan hari din da sojoji da 'yan izala suka kawo?
To na Jos dai har yanzu dai ba mu da tabbacin, akwai dai wanda an ce dai ana ganin sun masa mummunan rauni, wataƙila ba zai abin nan ba, amma duk sojoji sun kwashe su.
Na'am. To algata malam, muna godiya ƙwarai da gaske. Allah ta'ala ya saka da alkhairi kuma ya ba ku ikon cinye wannan jarabawa ɗin da kuke ciki. Sannan kuma idan ta zo ɗin.
To alhamdulillah, muna fata Allah ya ba mu istiqama, wannan ainihin tafarki ne dama na yi mata Ahlul Bait.
Na'am. Mun gode ƙwarai da gaske da ba mu wannan lokaci naka mai albarka da kai. Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Alhamdulillah, ni ma na gode.
To madalla, assalamu alaikum warahmatullah. Na'am, kamar yadda muka saurari tattaunawa daga bakin Sheikh Adamu Tsoho Jos dangane da abin da ya faru wanda ƙungiyar Izala tare da gamin gambiza na sojoji da 'yan sanda suka aiwatar a Jos, wanda suke ta ƙoƙarin ganin bayan shi'anci ko kuma mabiya tafarkin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da ƙarfi, wanda kuma yau suka nuna al'amuransu a kai tsaye. To muna sauraron wani kira ɗin daga garuruwan da muke ta ƙoƙarin tattaunawa da abubuwan da suka faru ɗin. Kamar yadda ga wani ya aiko mana da saƙon shi duk da bai rubuta. To shikenan, kafin mu ci gaba muna tare da Malam Ibrahim Musa Editan babban edita na jarida Almizan, kuma shugaban kafafen sadarwa na zamani da ke cikin harka Islamiyya. Malam Ibrahim, salamu alaikum, barka da zuwa. Muna maka ta'aziyya na faruwa a waƙi a Ashura. Hello?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Malam Ibrahim, na ce muna maka barka da zuwa da kuma yi maka ta'aziyya da jaje kan abin da ya faru a Karbala.
To, a mun yi ma muku barkan ku dai, kuma Allah ya girmama ladan mu kan shahadin Imam Hussein.
Na'am. Malam Ibrahim, za mu tafi kai tsaye cikin shirinmu. Kasantuwar yau abin da ya faru a Kaduna sakamakon Ashura, fitowa muzahara Ashura. Da ni da masu kallo za mu so mu ji mene ne ya faru, sannan kuma yanzu wani hali ake ciki a ita Kaduna din.
To, wato abin da ya faru shine yau da safe dai kam a kamar da aka tsara ko ina an fito muzaharan yayin Ashura din. To a Kaduna an fito an yi a cikin gari, sannan kuma an yi a wani titi da ake ce mishi Western Bypass. Har an yi an gama an tashi lafiya lau, mutane sun soma watsewa.
Na'am.
To abin takaicin shine turo haɗin gambizan sojoji da 'yan sanda haka suka zo suka shigo wani daidai inda wato markazin yan uwa yake a nan Tudun Wada a Zango Road.
Na'am.
Da suka zo kuma lalle sun samu sun rubuɗe ginin, sun kona, sannan kuma da lissafin da muke da shi sun kashe yan uwa guda uku.
Na'am.
A wani karin abin takaicin kuma shine cewa an yi amfani da zaune garin banza waɗanda muke kiransu 'yan daban El Rufa'i a wajen aiwatar da wannan kisa ga waɗannan 'yan uwa namu.
Na'am. Na'am.
Wanda abin takaici sun kisa kamar ba suna kashe ɗan adam ba. To muna kuma da labarin cewa sun kama wasu, amma babu takamaiman adadi zuwa yanzu a hannuna.
Na'am.
Wannan shi ne a taƙaice kusan abin da ya faru a nan garin Kaduna.
Malam Ibrahim, kawo yanzu a su waɗannan jikuna na su waɗannan shahidai ɗin da aka samu guda huɗu kamar yadda ka faɗa, shin suna hannunku ko ita hukuma sun tafi da su kamar yadda suka yi mana Zaria?
Eh, labarin da nake shi dai zuwa yanzu suna hannun su ne, ba suna hannun mu ba ne. Amma dai muna da tabbacin cewa zan je sun yi shahada ne.
Kenan wato abin da ya faru a Zaria ɗin ne ya ƙara maimaituwa kenan.
Abin da ban ji tambayan da kyau ba.
Na'am?
Nace ban ji tambayan da kyau ba.
Na ce kenan abin da ya faru Zaria shine ya ƙara maimaituwa kenan bayan sun kashe kuma suka tafi da gawawwaki ɗin. Hello Malam Ibrahim.
Afwan, eh, to yanzu ina jin ka.
Yawa, nake cewa wato abin da ya faru Zaria ne shine ya maimaitu yanzu haka ɗin a Kaduna yau bayan sun kashe kuma suka tafi da gawawwaki ɗin.
Yawwa, wato abin da ya faru a bara ba?
Na'am.
Eh, kusan shine ya mai sake mai kansa. A dama kuma ci gaba ne na wayancan ɗin. Kar in ba a manta ba, a kusan sati ɗaya kenan ko sati 2 da suka wuce shi a Rufa'i ke harkokin ita harka islamiyya. To muna ganin wannan shi ne ya jaza ya wato ya ba da hanya har suka iya shigo da wasu zaune gari banza cikin wannan al'amari ɗin, kuma suka yi amfani da ƙarfinsu na jami'an tsaronsu suka aiwatar da wannan ta'addanci.
Malam Ibrahim, kamar a matsayinka na ɗan jarida, kawo yanzu kun iya tattaunawa da 'yan uwanka 'yan jarida, wato jarida ta rubutu ko kuma jarida ta hoto da sauti irin wannan da muke magana da kai kan shi wannan al'amari ɗin da ke faruwa, kasantuwar tsawon lokaci ita harka islamiyya tana gabatar da shirye-shiryenta ba tare da ta da wani hankali ba, yanzu kuma aka ɗauko wannan wani salo wanda muka yi la'akari da cewa kamar yadda muka saurari jawabi daga bakin Malam Yakubu Yahaya cewa ƙungiyar Izala kai tsaye tana da hannu, sannan kuma duk wanda ke bin abin da ke faruwa ya ji firar da aka yi da shi shugaban Izala na ƙasa wanda kuma yake goyon bayan wannan hukunci da su waɗannan hukumomi suke gabatarwa.
Lalle maganan haka ne, a dama ka san shi wannan shiri ɗin wato.
To muna iya cewa tafiyayye ne tun daga ƙasashen waje suka shigo abinsu.
Haka.
Kuma da wurin Sheikh Ibrahim Zakzaky ya ja faɗakar mana cewa ga abin da suke nufi, hatta wajen haramta ta Islamiyya a ta 2014, a shi Sheikh Zakzaky ya gaya mana cewa ga abin da suke nufi. A har yake nuna wato mamakin yaya in ban da wuta yaya haka zama zai yiwu, cewa ai ita harkar Islamiyya ko ba ƙungiya ba ne, wato jama'a ce wadda suke yunkurin wato aikata addininsu. To da in ka ce ka haramta ita harkar Islamiyya, to kamar kana cewa ne kar mu yi addini.
Na'am.
Kuwa ko a dokokinsu lalle akwai yancin mutum ya yi addinin da.
Malam Ibrahim, akwai labaru da ke zo mana na cewa an rusa an sa wa markas wuta ko kuma dandali na su 'yan uwa almajiran Malam Zakzaki da ke Kaduna an sa mashi wuta.
Saboda haka lalle yan jaridu daga
Shi me gaskiya labarin?
Yanzu wannan haka yake, sun sa wuta sun rufe gini ɗin har da Saudiya da ke kusa da wurin.
Na'am. Wurin ya ci wuta koko dai wani ɓangare na ginin ne, koko duka ginin gaba ɗaya ya ci wuta?
A wurin ya ta ai da yake sun fito ne da niyyar dama dai shi kenan ba za a sake cin moriyan wannan wurin ba.
Na'am. Hello? Hello? Hello?
Hello?
Na'am, ban ji magana taka ba Malam Ibrahim.
Eh, na ce ai sun riga sun rufe wurin ne, sun kunna wuta kuma sun rufe wurin. Sai ma ba za a ci moriyan ba nan gaba, sai dai ko a sake wani.
O, wato kana nufin gaba ɗaya gidan ya cinye da wuta kenan na a Kaduna. To su iyalan Malam Muktar ɗin har da su gidan ya ci koko ba wutar ta ci koko ba su cikin gida ɗin?
A su dama ba suna cikin gidan ba ne a yayin tun bayan waki an Zariya din ba jimawa ba sa cikin gida din.
Na'am. Malam Ibrahim, idan muka dawo ta ɓangaren ka, kai kanka ita gwamnatin 'yan Rufa'i ta ba da hukuncin cewa a kama ka kasantuwar rubuce-rubuce da kake ta yi da martani kuma da kake ta yi. Ya kawo yanzu a matsayinka na ɗan jarida, ƙungiyar jarida ta ƙasa wani irin rawa take taka ko mataki ta ɗauka kasantuwar wannan hukunci da ya saba ma ƙa'ida ko ta 'yan jarida ta duniya?
Wato abin da ke faruwa shine ita gwamnatin jihar Kaduna kamar wata dabara ta yi. Bata ce tana kama ni a matsayina na ɗan jarida ba, amma ta ce tana neman ne a matsayina na wanda ya ke cikin wata ƙungiya da aka haramta. To kaga a nan a gaskiya ba ni jin ita ƙungiyar mu ta 'yan jarida tana da hurumin ta shigo cikin wannan ɗin, amma dai a hakika ni tana ɓangaren ban tuntuɓe su ba in ga ko haka, amma tunanina wato tunda ba akan aiki na ne ake tsangwama ta ba kamar da su suka faɗa, ko da ke a zahiri a aikin nawa ne, to amma tunda dai su ba abin da suka faɗa ba kenan, to zai yi ita ƙungiyar shigowa cikin abin. To amma dai za mu nazari mu gani wanda bukatun na ta kasa magana.
To Malam Ibrahim, afuwan, idan muka yi la'akari idan ka ce ba a bisa aikin kanka ba, ai ba kai kaɗai ba ne a cikin ita harka ɗin wanda ke rubutu.
Wani abu a kai.
Amma me yasa su sauran ba a ba da izinin a kama su ba?
A to ai kamar ai gwamnati cewa ta yi tana neman saboda na ta haramta ce harka islamiyya. So kaga wato yaudara suka yi cewa su ba akan aiki na ba ne, akan ina cikin wata ƙungiya ne da su suka haramta ta sati ɗaya ko sati biyu da suka gabata. So wannan shine dai abin ɗin, amma dai kamar da na ce a ita wadda za mu yi wa ita ƙungiyar magana mu gani da hurum ba za ta iya tsoma baki a cikin wannan al'amari ba.
To shi kenan, Malam Ibrahim, mun gode ƙwarai da gaske dangane da shi wannan labari da tattaunawa da kuma lokacinka da ka ba mu.
Allah ya saka da alheri. Allah ya kara taimaka.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah.
To madalla. Na'am, masu kallo, kamar yadda kuka ji tattaunawa ce ta gabata tsakaninmu da ɗan uwa Malam Ibrahim Musa, babban edita na jarida Almizan da ke Kaduna, Najeriya. Akwai wata 'yar uwa ta turo dogon Ta'aziyya dangane da abin da ya faru a Karbala mai su da kuma kisan gillan da aka yi a Karbala da kuma nuna alhini ga su mabiya Ahlul Baiti, wanda rubutun yana da ɗan tsawo, wacce daga ƙarshe ta rubuta sunanta ta ce daga Maman Sajjad, Kwantagora, jihar Neja. To muna godiya ƙwarai Maman Sajjad. Sannan a group ɗinmu na Alwilaya, to don a group ɗinmu na Alwilaya akwai mutane da ke ta roƙon, suke da ta tattaunawa kan abubuwan da ke faruwa ɗin. To ga wani shi kuma yana cewa Alwilaya idan mun shiga intanet shirin Larabci yake kuma. Ban san ko su daga ɗakin haɗa mu da su baƙi ɗin ba sun iya nemo mana. Muna ta ƙoƙarin samun shi ɗan uwa Malam Rabi'u Funtuwa don mu ji abin da ya faru a Funtuwa ɗin da kuma halin da ake ciki yanzu ɗin. Ban san ko an iya samun shi ba, da dai an iya samun shi ɗin kila ga alama da sun sanar da mu. To dai bakin gwargwado ana ta ƙoƙarin a sanar da mu wai a same shi Malam Rabi'u Funtuwa ɗin idan mun iya samun shi don mu ji abin da ya faru, kasantuwar cewa akwai kusan shahidai da ba su gaza 30 ba wanda aka samu a ita Funtuwa ɗin. To muna roƙon Allah sa dai mu dace mu iya samun shi Malam Rabi'u Funtuwa ɗin, duk da yake lambar shi tana ta wahalar samu. Ga wani shi ma ya turo. To wani yana ta roƙon wai mu kai shirye-shiryenmu a wani tauraro da ake kira Star Time. To ba mu iya samun Malam Rabi'u ba, amma mun iya nemo Malam Ahmad Aqilu daga Funtuwa. Malam Ahmad, salamu alaikum warahmatullah. Malam Ahmad, salamu alaikum warahmatullah. Kamar Malam Ahmad yana sauraron mu ta akwatin talabijin ɗin shi, da ƙila zai kashe sai mu ji shi ta telefon yafi. Hello? Hello? Hello Malam Ahmad. To ga alama Malam Ahmad ko dai baya jin mu ko kuma yana sauraron mu kai tsaye ta talabijin, wanda kuma kila zai iya samu.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Malam Ahmad, da zaka kashe sautin talabijin ɗinka ka riƙa sauraron mu ta TV kai tsaye. Wai ta Na'am, ban san ko kana ji na ba yanzu.
Eh, na ba na ma kusa da ku. Eh, ina jin ku yanzu.
Na'am, tunda mun yi ta ƙoƙarin neman Malam Rabi'u Funtuwa ba mu same shi ba, a matsayinka na wanda ke cikin Funtuwa ɗin, menene ya faru a Funtuwa yau kasantuwar ita wannan muzahara da aka gabatar ta juyayen Ashura?
Assalamu alaikum.
Malam Ahmad, ban san ko ka ji ni ba.
Na'am.
Ban san ko kana ji na ba.
Wala akram kallah, ina jin muryar ne can ƙasa.
To yanzu fa kana ji na sosai?
Yau yanzu ina jin.
Abin da nake cewa, kasantuwa wanda kake cikin Funtuwa, mun ta ƙoƙarin neman Malam Rabi'u ba mu same shi ba. Me za ka gaya mana dangane da abin da ya faru yau a Funtuwa?
Na'am, akram kallah, ina jin ku.
Ka ji tambayar da na gabatar? Hello?
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Malam Ahmad, kana ji na?
Eh, ina jin ka can ƙasa ƙasa ne.
Ok, ina tambaya ne dangane da abin da ya faru a Funtuwa yau. Nike cewa ban san ko me za ka iya gaya mana dangane da abin da ya faru ita Funtuwa din, wani hali ake ciki kuma yanzu?
Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah. To an ce an samu Malam Rabi'u. Mun samu Malam Rabi'u Funtuwa. Malam Rabi'u, assalamu alaikum.
Hello?
Malam Rabi'u Funtuwa, assalamu alaikum. Hello?
Salamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah. Malam Rabi'u Funtuwa, muna maka barka da zuwa.
Ni ne.
Ban san ko kana ji na ba.
Ina jin ka.
Na'am, abinda muke cewa gafata malam, za mu so mu ji me ya faru a yau 10 ga Almuharram a nan Funtuwa ta Katsinan Najeriya.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin. Wa ba'd, yau kamar yadda ka faɗa 10 ga watan Al-Muharram, kuma sanannen abu ne duniyar musulmi, musamman mabiya mazhabin iyalan gidan Annabi alaihi salatu wassalam. Lokaci ne wanda sukan fito a sassa daban-daban na duniya domin nuna damuwa da juyayin abin da ya faru a shekara 61 bayan hijirar manzo Allah na kisan gilla da aka yi ma iyalan gidan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi.
Na'am.
To shine mu ma sai muka zama ɓangare na wayannan al'umma masu fitowa don wannan nuna juyayin. To mun fito muna zagayawa, muna taken nuna mazalumiyar da aka yi ma iyalan gidan Annabi da Allah wadare da wanda suka yi zalunci din. Sai jami'an tsaro suka biyo mu na gamin gambizan sojoji, 'yan sanda, civil defense a cikin motoci da muggan makamai, sai suka buɗe wuta suka kashe mutane da yawa a cikin mu bayan sun zuba tear gas da yawa, kuma sannan su suka ga ba su iya watsa mutanen ba, sai suka buɗe wuta suka kashe mutane da yawa, suka raunata wasu da yawa. Wannan shine a taƙaice abin da ya faru.
Na'am. Na'am. Kawo yanzu za ka iya faɗa mana adadin mutum nawa aka iya kashewa a ita Funtuwa ɗin?
To gaskiya da yake akwai wasu da yawa a hannunsu wanda ban mu san adadinsu ba, sannan mu kuma akwai wasu a wajejenmu.
Na'am.
Saboda haka to akalla wanda ke wajejenmu ɗin nan yanzu wanda suke hannunmu za su kai ko guda 9 ne.
Na'am.
Saboda suna wurare daban-daban dai ba a haɗe suke ba, amma dai sun kai guda 9 wanda ke hannunmu. Amma kuma muna da tabbacin wasu, saboda da sun kai wasu asibiti ma daga baya suka je suka karɓe. Kuma bayan na asibitin ma kamar rahotanni na gaya mana akwai ƙarin wasu a hannunsu wanda dai ba mu san nawa ba ne.
Na'am. Ita asibiti ɗin marasa lafiya ne suka kai koko gawawwaki ne suka kai?
A gawawwaki kawai suka kai, dama na mutum biyu suka fara kaiwa kuma suka koma suka karɓe.
Na'am. To kenan kawo yanzu kun iya har yanzu ba ku iya tabbatar da adadin shahidai nawa ke gare ku ba wanda ita hukuma ta kashe.
Eh, gaskiya har yanzu saboda kaga akwai mutane da dama da ba mu gani ba.
Na'am. To, na'am, ina jin ka.
Hello, ana ji na? To saboda kuma sun kama mutane da yawa, to tunda wayanda ba mu gani ba, ba za mu iya gane suna cikin kamammu ko suna cikin wanda suka yi rauni suna hannunsu ko suna cikin waɗanda suka kashe ba, to ba za mu iya tabbatarwa ba.
Na'am. Kawo yanzu ɗin kun iya bin kadin su waɗanda aka kama ɗin ko gane suna, tunda dai a nan Funtuwa babu barikin soja balle a ce an aje su a barikin soja. Kawo yanzu
Eh, ai sun wuce headquarter da su, an labari ya tabbatar mana sun riga sun wuce da su, sun sa su a mota sun wuce da su can state headquarter Katsina kenan.
Ok, headquarter 'yan sanda kenan?
Eh, to ai tun da kaga a ƙa'ida in an kama mutum ya kamata a ba police ne, saboda haka muna tsammanin da suka kakkama din police suka ba, duk da cewa akwai da yawan wanda aka kama ba police ne suka kama su ba, sojoji ne suka sa checkpoint a hanyoyi suka tare su suka kakkama, sojoji da civil defense. To amma dai a ƙarshe wanda yake kaga kan hanya ne zuwa Katsinan, mutanen mu akan hanya sun ga su jami'an tsaron da su mutanen mu an wuce da su motoci daban-daban, ba mota ɗaya ba, ba biyu ba ma.
Na'am.
Alamar cewa mutanen suna da yawa wanda suka kakkama.
Na'am. Kawo yanzu kun iya gane mutum nawa suka kama tunda ba ku iya gane adadin su waɗanda suka yi shahada ba?
Eh, to ai yanzu kaga tunda mutane ne a unguwanni daban-daban da kewayen Funtuwa ɗin gabaki ɗaya, to yanzu har yanzu aikin da muke shine kowace unguwa a gano mana mutum nawa ne suka zo, yanzu mutum nawa ne ba a gani ba.
Na'am.
Sannan kuma tunda mutanen gari sun ba da goyon baya sosai, musamman mata sun shigar da su cikin gidaje sun ba su kayayyaki. Yanzu da magana da nake da kai a yanda muke magana nan yanzu labari ya ishe ni ga wasu sun dawo wanda da muna tunanin ba su nan an kama su ne, yanzu ga wasu sun iso. To wannan dalilin ya sa adadin da ba mu gani ba ba za mu iya tabbatar da dukkan mu ba ne su.
Na'am. Daga cikin waɗannan waɗanda suka yi shahada ɗin kamar adadi na mutum 9 da ka faɗi, akwai mata ne da maza koko mata ne kawai koko akwai ƙananan yara ma a ciki?
To da yake ta baya suka zo suka yi harbin, kamar sun biyo bayan mazahara ne, yanda kuma dama a ƙarshen baya ɗin da ya zama maza ne.
Na'am.
Saboda haka dai kusan ba rahoton Ba mu rahoton mace ta yi shahada, amma dai lalle an harbi mata din, amma dai yanzu zuwa yanzu mu dai wanda ke hannun mu wanda suka harba suka yi shahada maza ne duka.
Na'am, aksariya su mafi yawan waɗanda aka kama ɗin mata ne ko maza?
Eh, sun kama maza, sun kama mata gaskiya.
Na'am.
Misali akwai yan wani ƙauye da suka taho ba su zo garin ba ma, to lokacin an riga an fara, sun sa sun fita wajen gari sun sa, to akwai mota mata ne zalla tun da safin sun tun da hantsi sun kama su. Su mata ne zalla ma na wani gari, kuma har yanzu muna tuntuɓar mutanen ƙauyen suna ce mana lalle ba su dawo ba, kuma wannan su an tabbatar da an ga su suka kama su har da motan suka wuce da su.
Malam Rabi'u, shi wannan muzahara ɗin da kuke ta Ashura, shin wannan shine karin ko na farko ko kun daɗe kuna gabatar da ita wannan muzahara ɗin?
Ai mun shayi tuntuni sama da shekara 20 da mukan yi, kaman da yake da can gaba ɗaya ma muzaharan Ashuran ana yin a haɗu a Zariya ne, sai a yi rana guda, to daga nan sai garuruwa su koma garuruwan su su yi.
Haka.
To daga baya sai su malam suka buƙaci ake yi a garuruwa daban-daban. To mu muna zuwa Zariya ne, muka je Zariya sai mu yi. To banan ma mun so da an je Zariya ne an yi washe gari sai mu yi zuwa gobe. To amma yanayin yadda suka ɗauki mataki sai muka ga kamar ba zai ma yiwu a iya shiga Zariyan ba, za su tare. To wannan dalilin ya sa maimakon mu bari he gobe mu ma muka yi yau gabaki ɗaya tare da ko'ina.
Na'am. Na'am.
Amma mun shayi gaskiya tuntuni sama da shekara 20 muna muzaharan Ashura.
To tun da kun daɗe kuna yi, me kake ganin ya kawo wannan al'amarin na zubar da jini a yau?
To abin da ya kawo shi shine kasan tun da su kullum wannan abin na damun su cewa mutane suna fahimtar wannan harka din a ƙarƙashin jagorancin Samata Said Ibrahim Zakzaki, kuma su a wurinsu sun ɗauka kiran barazana ne ga mulkin sun, barazana ne gare su.
Na'am.
Saboda haka suke ƙoƙarin su yi duk abin da za su iya yi wajen shiga tsakanin mutane da wannan abu, wanda kuma wannan wani abu ne da ba zai yiwu musu ba. Saboda haka dai shi yasa kila bakin cikin yadda kullum suke ga mutane na ambaliya zuwa harkan, to shi yasa su kuma suke ƙoƙarin su yi duk abin da za su iya yi na cin mutunci da cin zarafi.
A wasu garuruwa ɗin, Malam Rabi'u, sukan yi ƙoƙarin hukuma ta haɗa su 'yan uwa da mutanen gari, kamar Jos yadda suka yi amfani da 'yan izala da abun nan.
Na'am.
A nan wajejen ku an yi amfani da irin haka ɗin?
San bai yi ba, sun samo yan iska da gaske ɗin, sun zo da sun samo yan iska daga gurare. To unguwan da muka rufe muzaharar inda makarantar mu yake duk mun saba da mutanen unguwa, alhamdulillahi sun ba mu haɗin kai 100%.
Na'am.
Su suka yi tare suka ce ba ɗan iskan da zai zo, don har sun yi mukawama ma da jami'an tsaron kansu.
Na'am.
Gaskiyar lamari sun mutane sun ba mu haɗin kai fiye da yadda ake tsammani. Sun shigar da sistar wuraren su, sun ba su kayayyaki, sun canza, sun babba brothers taimako. Mutum ɗaya ya kawo kaya, tun da kaga Ashura ana sa baƙaƙen kaya ne, kuma sun fita wajen gari an tashi za sun sa road block. To mutane sun fahimci haka nan, sai mutum ɗaya kawo akalla mutum kala 10 kaya, ya ce mutane su sassa su canza su kama hanya su tafi gidansu. Wannan mutane sun ba mu haɗin kai sosai.
To masha Allah, alhamdulillah.
Akwai wani ɗan tauri da irin mun san shi a unguwa, wata unguwa, sai muka gan shi gurin da mutane.
Na'am. Haka.
Sai aka yi mishi magana, shi ne kawo shi nan, ya ce da Allah mu yi haƙuri, shi bai san abin da haka yake ba. Wallahi 2,000 aka ba su aka ce su zo su taimaki yan sanda, amma yanzu kawai ni haƙuri ya koma, sai ibin mutanen shi suka tafi wajen su 20.
Ita hukuma, ita gwamnati, 'yan sanda suka bashi 2,000 ko masarauta?
To da yake ni ba ni ne magana da shi ba, zuwa aka yi aka ga mun lokacin aka ce ga wani can dan unguwa, wani brother ya gane shi kaura ne, kuma sun mishi magana, kuma shi ga abin da ya gaya musu, kuma lalle an ga ya tafi da mutanen shi. Ya ce 2,000 aka ba su.
To mun gode. Mun gode ƙwarai da gaske Malam Rabi'u Funtuwa, Allah ta'ala ya ba da ikon cinye wannan jaraba din, Allah ta'ala ya saka da alkhairi kan lokacin ku da kuka ba mu, kuma waɗanda suka shahada Allah ta'ala ya karɓe su a matsayin shahidai ya sada su da Imam Husaini.
To madalla, mun gode, Allah ya karɓa. Mun gode sa. To madalla sa.
Sannan kuma Allah ta'ala ya ba ku sabati da ikon cinye wannan jarabawa da ta same ku. Assalamu alaikum. Na'am, yan uwa, a nan muka kawo, muna haƙuri ba da haƙuri dai ba za mu samu ansa waya ba a yau. Kasantuwar lokacin ya ƙure mana, kuma nan gaba za mu tafi wani shiri ɗin na kai tsaye. Sannan kuma muna ƙara ba 'yan uwa haƙuri da ba mu karanta saƙunansu ba a dandalinmu na WhatsApp da kuma sauran dandamalolin namu. Muna ƙara ba 'yan uwa haƙuri da kuma addu'a masu 'yan uwa da suke cikin wannan jarabawa, Allah ta'ala ya kawo mafita ta gaugawa. Sannan kuma Allah ta'ala ya ba da tabbata akan abin da ake yi. Idan jarabawa ta zo kuma Allah ya sanya a cinye ta. Mun gode ƙwarai da gaske, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. A madadin tasha Alwilaya TV Hausa da kuma ni Almustapha Muhammad Ahmad da na shirya na gabatar, nake cewa a nan za mu dakata. Allah ta'ala ya nuna mana ranar Lahadi lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
نحن شيعنا القلوب واصطففنا للحروب، قد جننا يا حسين وعشقنا يا حسين، نحن شيعنا القلوب.